So ya zama wajibi in fito in nuna godiyata. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bani ƙwarin gwiwar yi masu abin da ya kamata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko mu fara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ita wannan nasara. Sannan kuma ya zama wajibi mu yi godiya wa al'umma ƙaramar hukumar Safana da suka jajirce, suka fito kwansu da kwalkwatarsu, suka bani goyon baya, wanda ba wannan ne na farko ba, an yi na ɗaya, an yi na biyu, yau har gashi an ƙara zaɓe na a kashi na uku. So ya zama wajibi in fito in nuna godiyata. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bani ƙwarin gwiwar yi masu abin da ya kamata. Eh, akwai ƙalubale daban-daban gaskiya. Mun fuskanci ƙalubale sosai a kan shi wannan zaɓen. Ko babu komi, ina ga duk wanda ke jihar Katsina ya san halin da muke ciki a ƙaramar hukumar Safana, saboda yanayi ne na mun taho da wasu mutane wanda bakin gwalgwado gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya yi masu duk abin da ya kamata ya yi masu. Amma dare ɗaya, rana ɗaya suka zo suka juya suka yi mashi butulci, wanda kuma su ne suka dawo, wanda su ne suka ci wannan gwamnatin ta APC, kuma su ne suka dawo suka juya suka koma wata jam'iyya domin su ainihin yaƙi ita wannan jam'iyya tamu, wanda alhamdulillahi Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara dai mun yi galaba a kansu. To alhamdulillahi, kamar yadda nake faɗi a ko da yaushe da kuma lokacin da na fita ita a wannan hidimai, ni na zo da ƙudure-ƙudure, wanda a cikin irin ƙudure-ƙuduren da na zo, na farko dai ko babu komi, ni na sani wannan kujerai da nake saman ta kamanni an yi wasu ba ɗaya ba ba biyu ba. So ina gaya ma mutane mu kalli yanayin da muka baro baya, sannan mu kalli yanzu, sannan mu kalli kuma yanayin da za mu ainihin istar da nan gaba. Misali, a ƙarƙashin jagoranci na ainihin 'yan shekarun da na yi guda 8, zan iya cewa alhamdulillahi, duk wanda ke ƙaramar hukumar Safana ya san an samu ci gaba. Na kawo ayyuka wanda ƙarƙashin jagoranci na aka same su, wanda ɗaya daga cikinsu misali akwai hanya wadda da tashi daga Dutsen Ma ta je har Kuka Samu. Bayan ita akwai kuma wata wadda an fara saboda iftila'in rashin tsaro ba a ida ba, ko kuma in ce ba aikin bai ma yi nisa ba, amma muna fatan radda Allah zai yassare mu wannan rashin tsaro da muke fara da shi, shi ɗan kwangilai ya dawo ya ci gaba da aiki, wadda ita ce daga Safana ta tashi zuwa Kunamawa, ta koma 'Yan Lilo, ta dawo har Gora. So irin wa'annan ayyukan ina iya cewa gaba ɗaya a ward ɗinmu 10 babu ward ɗin da za ka je baka ga aiki wanda ni na kawo ƙarƙashin jagoranci na ba wanda gwamnatin jihar Katsina ta yi, babu shi, babu ward ɗin da ba mu kawo irin wannan ba. Sannan ta fannin matasa, na saman ma matashi guda 38 aiki a ƙaramar hukumar Safana, kuma babu ward ɗin da ba in saman ma wani aiki ba. Kuma a ciki ba wai a aikin jiha kaɗai ba, hada na federal duka ba wanda ba mu samu ba. So kaga bakin gwalgwado mun samu ci gaba, wanda kuma wannan abubuwan ne muke so mu dasa kamar yadda Allah ya ba mu dama yanzu muka samu, Allah ya sa mutane suka ƙara zaɓen mu. So irin wannan ayyukan su ne muke so mu dasa domin ita ƙaramar hukumai ta ci gaba da samun roman demokaradiyya ta fannin aikace-aikace daga gwamnatin jiha, da kuma sannan ɓangaren saman ma matasa aiki, da kuma ɓangaren saman ma matasa jari da kuma mata. To alhamdulillahi, shi mai girma zaɓaɓɓen gwamna na yanzu wanda aka zaɓa ainihin wato shi Dr. Dikko Radda, alhamdulillahi ga dukkanin ga yadda nake kallon shi, shi ma mutum ne wanda yake da tunani, kuma wanda muke sa ran insha Allahu za mu haɗu mu kama mu kawo ma ita ainihin jihar Katsina ci gaba. Ko babu komi in ka fahimce shi za ka fahimci cewa lallai lallai gwamnatin shi gwamnati ce wadda za a yi gwamnati mai tsari shi ma insha Allahu. So muna sa ran in Allah ya yarda za a samu ci gaba sosai Ƙarƙashin jagorancin shi. Wannan gaskiya ne, duk inda ya kamata mu shiga da ainihin shi mai girma Gwagware, mun shiga da shi, kuma ya ga halin da muke ciki, kuma ya ga abin da ya faru a lokacin da muka shiga da shi a wasu lungunan namu, kuma ya ga halin da mutanen suke ciki, wanda dalilin da ya sa a lokacin yaƙin neman zaɓe muka nace cewa sai ya shiga cikin lungunan, kuma Allah ya taimake mu da yake shi ma da gaske yake yi ya yadda. Don a lokacin a wasu cikin tawagar shi sun ji tsoro, sun nuna ba za su je ba, don na san akwai wanda su gaba ɗaya ma ba su je ba, ba su bi mu ba, amma shi ya ce sai an je, kuma muka je, kuma ya ga halin da mutane suke ciki, kuma ya ga halin da yankin yake ciki, kuma muna ƙaruwa da shawarwari tsakaninmu ko bayan an dawo ta yadda muke ganin za a iya ɓullo ma a ainihin yankin. Insha Allahu muna ganin cewa in Allah yadda zai yi bakin ƙoƙarin shi tare da shawarwari daga gare mu, mu da muka fito daga ƙaramar hukumai, tunda mu muka yi sanin yadda ƙaramar hukumai take. Muna ganin insha Allahu in Allah yadda za a yi bakin ƙoƙari mu ga cewa an ainihin magance wasu matsaloli waɗanda suka kimanci ainihin su shi rashin tsaron.